Mansura Isa ta rufe ido ba ji ba gani a kan tallan Tinubu. Tsohuwar jarumar masana'antar Kannywood kuma tsohuwar mata a gurin jarumi Sani Danja, wato Mansura Isa, ta rufe ido ta kuma toshe kunnenta, ta duƙufa ba dare ba rana a kan tallan Bola Ahmed Tinubu. Mansura Isa ta tsaya tsayin daka wajen ganin cewa Tinubu ya ci gaba da zama shugaban ƙasa a Najeriya. A halin yanzu dai zaɓen shugaban ƙasa a Najeriya yana gab da zuwa, wato dai yana kan kwana, wanda a dalilin haka shugaban ƙasar Najeriya Tinubu da shi da tawagarsa da jama'arsa suka mai da hankali wajen ganin cewa Tinubun ya maimaita kujerar shugaban ƙasa a Najeriya. Daga cikin mutanen Tinubun da suka duƙufa suka mai da hankali suka tsaya tsayin daka wajen ganin cewa ya sake zama shugaban ƙasa a Najeriya, akwai tsohuwar jarumar Kannywood Mansura Isa, wanda yanzu kusan ba abin da ta sa a gaba kamar wannan magana ta tabbatar da cewa Tinubu ya sake maimaitawa, ya sake ɗarewa kan kujerar shugaban ƙasa a karo na biyu. Ga dai wata kalma da Mansuran ta faɗa akan Tinubu wadda ta janyo mata tsinuwa da zagi a gurin wasu 'yan Najeriya.
Da ake a Najeriya ba taɓa yin shugaban ƙasa mai hankali wanda ya san me yake, wanda yake da lissafi, mai ilimi kamar Bola Ahmed Tinubu ba.
Ba kya tunanin zai janyo lalata alakar ki da mabiyanki?
Kowa yana da ra'ayin shi. Ba wanda na sa wuƙa a wuya, ba wanda na fito na ce masa ko zai mutu ko ko sai yayi abin da nake so.
Sai yayi abin da kike so.
Wannan ra'ayina ne.
Idan ra'ayinta ne, bai kamata ta fito tana tallan ba, sai ta zauna akan ra'ayinta, ran zaɓe ta je ta zaɓi Tinubu.
To kin ji.
Aiki kuke karɓowa kuna tallan mutumin da ya cutar da Arewa.
APC dama ni ina cikin.
Kuma za ki tallata ta 100% a shekara ta 2020.
Insha Allah.
Duk mutumin da yake ɗan Najeriya, ɗan Arewa, ba na ganin yana da wata hujja ko wani dalili da zai tallan APC a yanzu a wannan zamanin.
Saboda me yasa?
Saboda ni abin da na yi believing da shi, tallan jam'iyyar APC a yanzu cewa Bola Ahmed Tinubu ya ci gaba da mulki, wani abu yana da alaƙa da rashin imani.
To kamar dai yadda kuka ji abin da Mansura Isa ta faɗa, kuma da alama har cikin zuciyarta wannan magana haka take. A gefe guda kuma kun ji martanin da tsohon mawaƙi a masana'antar Kannywood Musbahu M Ahmad ya mayar mata, inda ya ce duk wanda zai iya fitowa ya tallata Tinubu a wannan lokacin, to kai tsaye ba shi da imani, ba kuma shi da tausayi. To amma fa wani hanzari ba gudu ba, ba fa Mansura Isa ce kaɗai a arewacin Najeriya take da irin wannan ra'ayin akan Tinubu ba. Akwai wasu da yawa 'yan uwan Mansuran, kuma su ma 'yan arewacin Najeriya ne. Kamar dai wannan da za ku ji ku kuma gani yanzu, wanda shi ma jarumi ne a masana'antar Kannywood.
Kana musulmi kuma ɗan arewa, ka ji a ranka baka ƙaunar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, ma'ana gwamnatinmu ta APC. To magana ta gaskiya, ka je ka binciki imaninka. Gaskiya, ka je ka binciki imaninka. Ta yaya gwamnatin da take Muslim Muslim ticket, kana ɗan arewa musulmi, kuma wai ka ji baka ƙaunarta? Haba da Allah, imaninka ai da rauni. Yanzu kamar jihar Kano ne, ka ji a ranka a jihar Kano baka ƙaunar mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf. To ai kaga mutum ba ma maganar imani ba gaba ɗaya, hankali ma baka da shi. Domin Abba mutumin kirki ne, kuma gwamna ne adali mai tausayin talakawa. Yanzu gashi ya an kawo mana kwamanda, mataimakin gwamna. Allah ya ƙara lafiya, yaƙi sai da kwamanda. To mu dai muna ba mutane shawara, kuma muna tallata jam'iyyar mu ta APC da ku zaɓar mana APC tun daga ƙasa har sama mutane. Magana ta gaskiya kenan. Ba mamaki idan mutum irin 'yan ɗan bayan gari ne, yana layin 'yan bayan gari, to ba mamaki ka ji baya so. Amma dai mu muna kira ga mutane, mun kawo muku talla, ku zaɓan mana jam'iyyar APC tun daga ƙasa har sama.
To shin shi ma wannan ɗan Kannywood ɗin, ɗan kuma arewacin Najeriya, shi kaɗai ne mai irin wannan ra'ayin? Amsa ita ce, a'a, akwai wani shi ma kuma ɗan arewacin Najeriya ne, wanda shi da alama ma idan baka son Tinubu, zai iya saka bindiga ya ɗirke ka, wato ya harbe ka. Wanda yanayin maganarsa da alamar maganarsa shi ya nuna hakan. Bari dai mu haɗa ku da wannan bawan Allah ɗan gani kashenin Tinubu, wato ɗan ƙuda Kabo.
Asiwaju ya zama wajibi ya ci zaɓe, dole dole Asiwaju sai ya ci zaɓe 2027 ko dole ne, dole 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 Tinubu ya ci zaɓe, wajibi ne, saboda ina aikin kirki, ina abin da ya dace, ina abin da mutane suke so, saboda soyayya da abubuwan da ike mutane. Ban ga matsala da mutum zai ki zaɓa Tinubu sai dai sharri da ƙage. Yanzu maganar matsalar nan, Matawallen Maradun Maiduguri tafi, ka gaya min minista da yake da kafa ta sai irin yadda shugaban ƙasa yake ba shi jinjina ya ce tafi.
To amma matsalar tsaron kullun ƙara turnikewa take.
Matawalle fa shiga isu
Hakika yanayin bawan Allah nan, wato ɗan ƙuda Kabo, ya nuna alamar cewa idan har baka son Tinubu, to ka matsa daga kusa da shi. In ba haka ba kuma, idan yana da bindiga zai iya ɗauko ta ya ɗirke ka da ita. To shin wannan shi kaɗai ne? A'a, akwai dai wani, shi ma kuma ɗan arewacin Najeriya ne kuma jarumi a Kannywood, wato Musa Mai Sana'a, wanda a kwanan baya saboda jarumi Sadiq Sani Sadiq ya fito ya ce kar a zaɓi Tinubu, Musa Mai Sana'a ya fito a fusace ya aika wa Sadiq Sani Sadiq kakkausan saƙo, har sai da yawa Sadiq Sani Sadiq barazana cewa in dai har ya ci gaba da kushe Tinubu, to wallahi zai fallasa shi duk duniya ta sani, zai tona masa asiri akan abin da yake yi a masana'antar Kannywood. To shi ma Musa Mai Sana'an, shin shi kaɗai ne akan wannan aikin na tallan Tinubu ba dare ba rana? Amsa ita ce a'a, akwai shahararren mawaƙin siyasar nan, shi ma kuma ɗan arewacin Najeriya ne, wato Dauda Kahutu Rarara, wanda shi ma ba dare ba rana ba safiya ba yamma, sannan ba ji ba gani yake tallata Tinubu iya ƙarfinsa. Har ma yanzu ya haɗu wata gungun tawaga sabuwa ta 'yan Kannywood, wanda a cikin ƙungiyar ko kuma tawagar akwai Lawan Ahmad, akwai Dadi Hikima wato Abali, akwai su Hamisu Iyantama, akwai su Ibrahim Mandawari, akwai ita kanta amarya a gurin Dauda Kahutu Rararan a cikin wannan tawaga ta tallan Tinubu, wato Aisha Humaira. Dukkansu babban burinsu yanzu shine Tinubu ya maimaita ya sake zama shugaban ƙasar Najeriya a karo na biyu. To ita dai Mansura Isa, akan wancan furcin nata na cewa tunda aka kafa Najeriya, tunda aka fara Najeriya, ba a taɓa samun shugaban ƙasa mai kishi, mai ilimi, mai hankali kamar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba. Wannan magana ta Mansura Isa ta janyo mata martani zafafa daga gurin mutane. Sai dai yanzu Mansura Isan ita ma ta yi sabuwar wallafa inda ta mayar masu zagin nata da masu sukar nata kakkausan martani. Amma kafin nan ga fusatar da mutane suka sauke a kanta.
Al'umma, kar ku yi tunanin fa yana da ilimi fa take son cewa fa. Tun da ake shugabannin ƙasa, tana so ta ce bari in gyara muku, ta samu ta ɗan yi matsala, ta samu kuskure ne gurin magana. Tana so ta ce ne ba a taɓa jahili irin Tinubu ba. To sai aka samu kubucewan baki, sai ta ce ilimi. To aje ma yana da ilimi, mun bar miki ilimin da kika faɗa. Ai mun ga ilimi tsirara ba tattare da kaya ba. Ilimin ran taɓa haraji duk mun gan shi. Ilimin ciyo bashi, in an ciyo bashin a yi karkace da kuɗin a yi da ita wani hanya, duk mun gan shi. Ilimin a yi budget, a je a nemi kuɗin da aka yi budget ɗin kuma da aikin da aka yi budget ɗin domin sa, a samu sun yi watsewan zabi a rasa ta ina kuɗin ya yi, duk mun gan shi. To ai wannan wanda bayi da ilimi bai isa ya wa'innan almundahanan ba. Babu yanda za a yi jahili ya almundahana, da ilimin yake almundahana. Ilimi kuma na ƙarshe da muke so mu gaya miki, wanda daga ƙarshe sai mun tattara ki mun maishe ki tushen ki can da ta gagare ki zama, sai da kika dawo arewa tukun kika zo kika zama mutum. Ki koma baya ki duba tarihin ki a baya. Ƙasan Yarbawa ta gagare ki zama saboda babu romo a ƙasan Yarbawa. Haka dole kika da ƙasan arewa. A arewan kika zo, arewa ta miki riga, arewa ta miki wando, arewa ta miki hula, ta miki dan kwali, ta miki komai, har da zobe da lallan da yake hannunki, duk arewa ta miki. Ki koma can ƙasan Yarbawa ki je su miki mana, ki ga in za ki ganu in kika koma. Wato idan ku ba ku da tunani, sai mun yi ta da muku da tunaninku. Haka ne, baki sa wa mabewa kowa wuka a wuya kin ce dole sai ya bi ra'ayinki akan Tinubu ba. To amma me dai sa Ki dinga fitowa kina tallata shi bayan yana cutar da mu. Sai ki tafi can garin Yarbawa wurin 'yan uwanku, dama tun daga can aka fito, sai ki je can cikin ku sai ki tallata shi. Wannan ko kallon ki ba za mu yi ba wallahi, ko kula ki ba za mu yi ba in kika tafi can ƙasan Yarbawa. Amma in kika ce a arewan da kika zo kika samu, kika yi riga, kika yi wando, kika yi hula, kika yi takalmi, kika yi kuɗi, kika yi komai a arewa, kika ce za ki kawo mana wannan rashin mutuncin, to ba za mu bar ki ba wallahi. Arewa ne ta miki gata. Idan kabilanci ma kike so ki nuna, baki ma iya kabilancin ba. Wannan tallata Tinubu ya je yake yi jawabi, ya da ya gama musu jawabi a Lagos, ya gama ya fara ya shigo musu tallan Tinubu, suka masa matsiyacin duka. Yanzu haka yana kwance a gadon asibiti. A yankin kumfa kenan ba a ƙaunan ɗan takarankin, ballantana a yankin da ake kashewa, ake fyaɗe, ake sacewa, ake murƙushewa, ba abin da ba a yi. Ya kasa ce uffa, ya kasa yi wa arewa komai, sai tattara kayan arewa mai amfani da yake yana kaiwa kudu. Kuma ki fito kina gaya mana ba a taɓa mai ilimi irinsa ba, kuma baki sa kowa wuƙa a wuya kin ce dole sai ya bi shi ba.
Mansura Isa, tsohuwar matar Sani Danja, 'yar tsohuwar 'yar fim, ta ce ba a taɓa yin shugaban ƙasa mai ilimi, mai tunani da hangen nesa ba tun da ake a tarihin Najeriya irin Bola Ahmed Tinubu, in ji Mansura Isa. To amma na ga abin ya ja cece kuce, ana ta maganganu, wasu na zage-zage, wasu na ƙalubalantar ta. To abin da nake so mutane su gane, na farko dai Mansura Isa a yadda muke jin tarihi asalinta Bayarabiya ce. To babu yadda za a yi kuma Bayarabe ya kware ma Bayarabe ɗan uwan shi baya, ko da wannan Bayarabe ɗin ba musulmi ba ne, su a tsarin yarensu kenan.
Wai jama'a da kuke damuwa akan wannan fasikar 'yan wasan Hausa Mansura Isa, ai ku daina ganin laifinta. Abdullahi bin Ubay bin Salul ma da ya cuci manzon Allah, ai mun ai bai rabe ne in kuka duba, ai gado ta yo, eh gado ta yo. Kaga Tinubu ma bai rabe ne, in dai munafurci ne, ai shi ma ga da yayi a wajen Abdullahi bin Ubay bin Salul. Eh, sannan kuma ita ma kun ga ai bai rabe ya ce. Sannan Sani Danja ma bai rabe ne. Kai ka taba ganin bai rabe ba munafiki ba? Ai duk bai raban duniya da kake kallon sa munafiki ne, in gaya muku gaskiya. Kuma wallahi fasika ce. Kuma duk wanda ya karyata cewa fasika ce, ni yanzu zan bashi amsa. Eh, fasika ce da kuke kallanta. Mansura Isa ba fasika ce ta gidan gaba.
To Mansura Isa dai duk yanda za a yi tana nan akan bakarta, ba gudu ba ja da baya akan tallan Tinubu sai inda ƙarfinta ya ƙare. Ta sake tabbatar da hakan ne kuma bayan ta aikawa masu zaginta da masu sukarta zazzafan saƙo, kamar yadda kai tsaye muka ɗauko hoton wallafar da ta yi daga shafinta, ga kuma abin da ta rubuta a wallafar. Ba ni da ƙarfin da zan dinga ba ku amsa, amma da zarar kun faɗa min shirme kai tsaye zan yi blocking ɗinku. Ni ina shaƙatawa ne akan TikTok ba don samun mabiya ba. Ka yi naka in yi nawa, kana talaka ina talaka, yaushe za mu fahimci juna? Sannan na zo na ɓata lokacina wajen ba da amsa? A'a, ba da ni za a yi ba, blocking kawai. Daga ƙasan wallafar kuwa Mansura Isa ta ƙara da cewa, inda ta yi rubutu ɓaro-ɓaro da manyan baƙi a farko cewa blocking ba wahala kwata-kwata. Ta kuma ci gaba da cewa, ni yaushe zan ja da ɗan tasha ko akuya? Ku tun da kuke kun taɓa ganin mai kuɗi, mai kuɗin gaske fa, ba mai miliyan 1 a asusu ba, ya fito kafafen sadarwa na zamani yana zagi ko cin mutunci ko ɗora hoton mutum yana neman mabiya? Rayuwar wadata kenan ai. In kun ga mutum yana zagi ko zage-zage a kafafen sadarwa na zamani, ku buɗe shafinsa ku shiga ciki, shi kaɗai ya ba ku amsar waye shi. Wallahi sai ya sa kun ji kamar za ku yi amai. Shi mutunci a magana ma ka san waye mutum. Wato dai a nan Mansura tana nuna cewa ita fa mai kuɗi ce, ba wai mai naira miliyan 1 kacal a asusu ba. Don haka ba ta da lokacin kace na ce da cacar baki tsakaninta da talakawa matsiyata. Har ma a farko ta kira irin waɗannan mutane da suna akuyoyi, Kuma 'yan tasha.